Kai. Kullum korafin ki kenan. Albishir, albishir. Har yanzu ban samu aiki ba.
Har yanzu ka ce baka samu aiki ba?
Ban samu ba.
Ya kamata ka sani, ba digiri za ka kawo min kwalin takarda in ci a gida ba in ka aure ni. Abin da ya kamata ka yi, ka samu aiki ko yaya yake, ka fito mai aure. Wannan wani kalar rayuwa ne? Haka kake so mai ta zama? Haka kake ganin zai yiwu? Haka ba zai yiwu ba.
Kina ji ko? Ni fa na gaya miki. Nan gaba mai kuɗi ne. Haƙuri za ki yi. Ko da da turin baro, ciyar da ke. Ga kwali na hannuna. Ni fa na gaji. Na je neman fenti ban samu ba. Na je neman tsaron shago ban samu ba. Na je gidan kifi ban samu ba. Na je an ɗauke ni ɗinki wata 6, ko Zariya ban yi ɗinkawa ba. Na kasa. Na je koyan aikin editing. Shi ma yanzu shi nake koya. Har yanzu ban iya yanka hoto ba. Ya kike so?
In tambaye ka wani abu. Baka gani yanzu ko wasu ganin baka ganin wasu mutanen akan titi suna sai da mask, ga su nan? Shi ma ai sana'a ne. Sannan ga wannan drinks zaka iya saida ka riƙe a hannunka, shi ma sana'a ne. Kar ka raina kwabon kuɗi. Ko yaya kai amfani da shi zai za ka iya zama cewa ka zama shahararren mai kuɗi. Da kaɗan ake farawa ake cin ribar rayuwa. Ba za ka taɓa cewa lokaci ɗaya ba ka zama mai kuɗi.
To shi kenan.
Taɓa yiwuwa ba.
Yanzu da kike so in fito mu yi aure. Yanzu da kike so in fito mu yi aure. Kuɗin auren kin yi alƙawari zai fito daga gidanku. In ya so ni sai in ta buga buga abin da zan ciyar da ke.
Tunda ina son ka, me za ka damu kanka? Kuɗin aure ba? Ni zan gaya ma mahaifina na yafi, ina son ka.
To akwati fa?
Ba akwati nake so ba, ba kuɗin ka nake so ba, kai nake so, kai zuciyata take so, ba wani ba.
To shikenan. An gama. Yanzu abin da za a yi shi ne. Na ji na amince. Ni ma zan je in sami yan uwana da iyayena. Na gama magana. Ba dai za ki komai ba?
Zan yi komai, haka nake so.
To shikenan. Na tabbatar zan samu aiki. Ko da turin baro zan je in ci gaba da yi. Ina zuwa gurin editing ɗina. Har in koya in iya. Yau da kullum ake gudu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
I love you.
I love you.
Hello.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haul, na rantse da Allah ina gab da inda gani in buge. Kwatan kai ni fa ban ƙi in tare in ƙwace ba. Wallahi tallahi haƙuri na kusa ƙarewa. Kutun babbar uban. Kai ni fa ban ƙi in haura in ɗiba ba, wallahi tallahi. Kutun babbar uban. Wai har yanzu shiru kake ji? Rabona da abinci tun jiya. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya bala'in na yayi yawa. Wa iyazu billahi.
Kai, bismillahir rahmanir. Abokina, lafiya na ganka sai sambatu kake yi?
Abinci ne?
Wani abinci da Allah kaya ne na samu wani ya bani a can ayi.
Na rantse da Allah fa ina gab da rasa imani na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Kai. Wai ba ya riga ya ci ba, ɗaura shi mana.
Ya ci me?
Dufute ɗin.
Ah, zaɓen da koyin shi ba ai ba?
To wai me ake jira ne har yanzu ba a yi shi ba?
Kai, kai ka cika wuta ciki, gaggawa ce da kai. Ka bari mana, yanzu ba zaɓen kwana nawa ya rage?
Da rantse da Allah mu ɗauko shi kawai mu ɗaura shi.
To haka ina ka taɓa ganin an yi haka?
Kai. Kai. Mu fa a nan kwaran ma jiya na rantse da Allah ba mu da kamar shi na wallahi tallahi, ko kai ma ka san haka.
A kuran majiya ba kamar sa, gaskiya ne. To amma an yi zaɓen ne?
Ni wallahi gashi Jibrin ma ya ce zai bani abinci, har yanzu na ji shiru. Amma na san dai Jibrin in dai ya mu alƙawarin abu da yake na hannun daman Alhaji ne.
Ya eh, na hannun daman shi ne.
Na rantse da Allah shi nake ta jira tun ɗazu a nan. Kai shi wannan kayan shiga da ka ga na packaging ne kawai, alƙur'an aro shi ne. Jibrin ne zai zo ya kai ni wajen Alhaji, alƙur'an shi yasa na je na aro kayan ni ma ne
Ni dai kwance, ni dai na san ban taɓa ganin ka da wannan shadda ba, duk irin kayana irin haka.
Wallahi tallahi, to wallahi kuwa.
To ka san babban mutum dole sai da shiga mai
Sai da wallahi tallahi saboda tsaro.
Allah, da jaka ɗaya nan wajen ka?
Wani jaka? Ni ma yanzu a jira nake in kaɗan samo kaɗan samun koya ake.
A to yalla tashi ka wuce.